Me yasa ake kasa ganin matasan? Sun ƙi fitowa, sun tsorata, ko kuma a'a, ɗan uwansu matasa ba su goya musu baya ba ne?
Mu ɗin mu ne ƙashin bayan siyasa da ma gwamnati, saboda babu gwamnatin da za a kafa babu matasa, babu shugabancin da za a yi ta yi kyau babu matasa. Duk shugabancin da kaga ana yi ba ta kyau, ka duba za ka ga babu matasa. Ba yadda za ka zo a Najeriya da muke ciki ka ɗauko ɗan shekara 60 70 ka bashi shugabanci ka yi tsammanin abin da kake so.
A iya cewa matasa kaɗai ba tare da jagorancin masu irin wannan shekarun ba, saboda abin da ya shafi gogewa ta ita ta shi mulkin da kuma yanayin kila a ce shekaru na rayuwa, ba ka ganin cewa irin aka zare hannu aka matasan 100% abin da ake so ba lallai ya faru ba?
So tunani ne kawai na wasu mutane ganin cewa yau idan aka ɗauki ragamar shugabanci aka ba matasa, za a aikata abun da ba daidai ba. Shi yasa na ce ma a mulkin soja a Najeriya a lokacin baya matasa ne suka yi mulki, wanda kuma mun sani sun kawo ci gaban da ba na ce a yanzu babu ba, amma gaskiya ana buƙatar matasan a yanzu.
Wani kira za ka yi wajen matasa wajen cewa wannan nagartar da cancanta ita ce ya kamata a mai da hankali akan ta maimakon ganin cewa sai wani ya ba da?
Babban kiran da zan yi ga matasanmu na Najeriya gabaki ɗaya, mu sani fa shugabannin da suka fara mulki a Najeriya ba su da kuɗi. Tafawa Ɓalewa har ya bar duniya, a tarihin da muka samu, bai da gidan kanshi.
Ana ganin cewa matasa na daga cikin waɗanda ke hana su aiwatar da aikin da kuke zargi ko ake zargin cewa ba sa aikatawa wa al'umma.
Shekara 20 da ya wuce tun ba mu kai mu yi zaɓe ba kuna zaɓe, har yanzu kuma babu abun da ya canza.
Wato a fara yaƙin cin hanci da rashawa, a fara shi tsakanin al'umma kafin a je mu tara a shiri na gaba. Bisalam.